To, alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, mun ƙara dawowa dangane da abubuwa da muka saba yi da dangane da abin da ya shafi fannin hisabi. A yan uwana, a wannan karatu ne mai amfani, kuma karatu ne wanda yake da albarka, domin komai da ka sani na duniya albarkar shi ake nema, ba yawan shi ba. To wato hisabi karatu ne mai asali. A dangane da harufa da muke so za mu yi magana da su a yau dangane da abin da ya shafi duniya. To yan uwa fa ku biyo ni a hankali. Dama sunan wannan karatu namu Tonan Silili, saboda lallai duniya bana akwai yiwuwar, kamar da muka gaya muku a karatunmu na shekara, mutane za su shiga ƙalubale da masifu iri-iri da babu da annoba da kunci da rashin kuɗi da tashin hankali. A kawai mutum bai da gadon ka, bai da komai naka, ya zo ya tada ma da hankali, ya tasa ka a gaba da ƙiyayya. Haka kawai kuɗi su ƙare maka, a kawai ka shiga masifa. Ga tone-tone wanda dukkanin wanda ka san yana bin wata hanya ba ta Allah ba ce, to wannan shekara ce da asirinsa zai iya tonuwa. Karka ce Alhaji wane, karka ce malam wane, karka ce Alaramma wane, ko kai ne ko ni ne, duk mutumin da ya zama lalle mutumin banza ne, to wannan shekarar fa ya bi a hankali, kuma yana iya faruwa. Mata masu cin amana aure, a lura da kyau, wannan shekara ce wacce lalle za a samu tonan asiri da abubuwa na ba dukkanin wata hanya in ba ta Allah ba, ba za ta tabbata ba. To muna fatan Allah ya cishe mu. A wani ya ce, to malam, harafi da ake magana mu hisabin ma ba mu gama sani ba. Malam, wa ya gama sanin hisabi? Mu ma farce farcen muke kamowa. Yo malam, ka iya hisabi na kirki in dai ba dan son ka amfanar da annabawa ba, ka zo kana surutu a social media wanda baki ɗaya zaka faɗa ya kai ka gaban Allah, buƙatar ta biya nan take. To saboda haka shi komai ana so a yi shi ne dangane da abin da ya zama ya shafi ƙa'ida. Wannan karatu wani ce ba sa gane kanshi, wani ya ce sharafi, wani ya ce hubuɗi. Malam, da abu ɗaya ne, amma bari ɗan yi maka misali. Wato misali, birjai guda 12 ne abubuwan da ake ce ma birjai, ma'ana birji daga shimlu, sauru, jauza'u, sultan, asadu, sumbula, midan, aqrabu, qausu, jadai, dalu, hutu. Hutu in ka santa ka huta, in baka santa ba ka sha wahala. A yanzu zan yi muku bayani dangane da tambayar da wannan bawan Allah ya yi. Tambayar kamar ba ta da amfani, amma tana da amfani kuma mai kyau ce. Wato mu ɗauka kamar daga kan tauraron kuɗi na duniya, wanda yake kamar ina ga shine ma a sama ta shida, kamar Zuhal ne kaɗai ya fi shi nauyi. To mazhabobi dai suna kasuwa da yawa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, amma musamman taurarin nan suna da nisa. Malamai da yawa a lissafi sun ba shi sama ta shida ne. To amma a wata mazhabar ba haka ba ne ba. Shi karatun falaki mazhaba mazhaba ne. To saboda haka kamar a ce Mushtari, sai a ce ko kuma mu ɗauka da kan Zuhal, tunda shine tauraron farko, shine yake a can sama ta bakwai, shi yafi kowane tauraro nauyi. Da juyawar shi muke amfani da shi yake juya duniya. Kamar a ce mai a cikin mota, shi yake sarrafa mota, in babu man sai motar ta tsaya. To saboda haka wata shi kuma shi mai gidan dukkanin wani tauraro ne. Ita kuma rana uwa ce a gurin wata, domin duk abin da yake bayarwa na system a duniya ya tsotso a jikinta. Shi yasa wasu suke cewa da hasken solar system. So yanzu abin da nake so in baku a nan, tunda ba mu da dogon lokaci na jawabi yadda kowa zai gane one by one, ɗaya bayan ɗaya kenan. So kamar mu ɗauka daga Zuhal. Zuhal misali ka ce yana hubuɗi a ɗaya, yana fayau a biyu, yana hariri a uku, yana wabali a huɗu, yana wabali a biyar, yana huzunu a shida, yana sharafi a bakwai, yana fayau a takwas, yana auji a tara, yana baiti a 10, yana baiti a 11, yana farshi a 12. Kaga shi kaɗai ne, amma kuma yana da suna 12. To ka ɗauka wata, wata ma ɗaya ne, amma yana da suna 12. Abin rashin ilimi ne, ba a warware muku ne. Sun zo sun ruɗa mu don su raba mu da namu, sun ce bokanci ne. Ga manyan bokaye, bana za a yi tonan silili, za ka ga malamai suna iskanci na duniya. Allah ya kai mu lokacin, a shekarar nan kowa zai ba idon shi abinci. Kai dai in ba ruwanka ka tsaya ka zama ɗan kallo. Mutane da yawa za su zama almajirai da kake gani gefen titi sun fi su a gurin ka wallahi. Kake can kake ta zube musu kana hauka a gaban su. Wannan abin ilimi ne suka batar da shi, suka ce ƙarya ne. To mu gashi mun ƙi saki, mun riƙe reshen. Wa atasimu bi hablillahi jami'an, sai Allah ya ce wala tafarraqu. To mu ya aka yi muka rarraba? Yahudu da Nasara.
Wayannan mutane, Ubangiji Allah ka ƙara tona musu asiri a cikin al'umma. Wani mutum da ya kashe wani rayuka a wata shekara, wani mai mulki, amma ba zan faɗi sunan shi ba, wanda ko ƙwallo aka yi kai stamp ɗin shi sai an sauke ka ko a kashe ka ko tura su batar da shi, har gobe suna jin tsoron shi. Shi kaɗai ne ya gigita su. Shi ma yadda ya ce a duniya an aka rage ba Yahude guda ɗaya, to yana tunanin duniya ba za ta zauna lafiya ba. To saboda haka in dai da ba Yahudi a cikin mutane, to ba za su taɓa kallon Allah bai ɗaya ba. To shi hubuɗi, kamar a ce mutum yana cikin hubuɗi, karatun fashe dai mu yi shi yadda za mu ɗan haska mutane su fahimci me ake nufi da tafiyar rana da wata da tauraro. Kuma lokacin da ya zama mutum a cikin 12n nan, kamar a ce ɗaya yana hubuɗi, kamar Zuhal, shi yana hubuɗi, kai kuma ka je can kai ne na 12, tauraron gidanka na 12 ne na hutu, sai ya zama kai kana farishi, shi kuma nan a ɗaya yana hubuɗi, sai ya zo gurinka, to abin da ya zo gurinka ne ma zai samu, saboda kai ba a cikin matsala kake ba, ba a wahala kake ba. Shi yasa san da mai kuɗi, san da talaka ya zo nema gurin mai kuɗi, in ya samu a irin wancan gidan farshi ko gidan musallasa ko gidan sharafi ko gidan da yake da kyau, to shine za ka ga kyautar da ka zo nema an baka. Idan ka samu gidan da yake sharafi ko yake wabali ko yake huzunu, ba fa za ka samu kyautar ba in ka sake ma dalilin ɓatawa ku da shi wannan zuwan, kuma ba ka zo da fitina ba ne, a'a, ka taka sawun ɓarawo, abin da Hausa suke cewa sawun ɓarawo. Kuma kowanne mutum yana shiga hubuɗi, yana shiga wabali, yana shiga huzunu, yana shiga harafi, yana shiga sharafi. To sanda duk mutum yake cikin huzunu ka zo nema gurin shi, ko ya fi Ɗangwata kuɗi ba zai taimake ka ba, ko ya hubuwa kuɗi ba zai taimake ka ba. Saboda me? Saboda ka samu a lokacin da yake da uzurin da ya fiye saurari naka. Don haka ko shugaban ƙasa ne, ba shi da lokacin ka a time ɗin. Kowaye kai dai ce ka ban minti 2. Malam, taron kiyama ne kaɗai ba a ba da lokaci, shine ba a tura mataimaki a ce ka je ya wakilce ni gurin wannan meeting ɗin. Ina shi kaɗai ne. Muna daɗa gaya muku ku riƙe, taro ne wanda ka san me ka je da shi, don wannan ɗan guzurin shine zai sa ka wuce fit kaman walƙiya. Kar ka tsaya son duniya. Wallahi wallahi in ka sake ka manta da Allah, a ware da ake nika kuli-kuli da ita sai ta fi ka mutunci ranar gobe kiyama. Akwai mutanen da kana ganin su nan duniya manya da manyan riguna ga karatu, amma ranar gobe kiyama kafi da rafi'a karen kai kyanwa da kake bata abinci a falon ka, wallahi ta fi su daraja. Ka tsaya ka san Allah. Ba komai ya za a yi abu duniya, ya za a yi, a'a, riƙa tunawa da Allah a lokaci a 24 hours ya zama kuɗa sau 10 ne, ka dinga ganin ga ka alamun mutuwarka, watakila he ka ji kan bayan Allah. Malam, mutane, wallahi kar ka zama kana da shi ka dinga wulaƙanta shi. Rana ɗaya Allah zai nuna maka wancan ɗin ma nashi ne, he ka kar ka sake Allah ya baka mulki ka dinga wulaƙanta mutane, sai ya nuna ma da shi da wancan da baya yi shi yake yi, shi kai ma sai ya kwaci. Saboda haka komai Allah ne yake tasarrufin shi a cikin bayi. In ka san Allah sai ka zauna lafiya. In baka sani ba, an haɗa ka da turawa, ka shiga uku. Shine ya alamuna zahiran minal hayatid duniya wa hum ani lakirati hum gafiluna. Abin da ya shafi kiyama su dama sun manta, ba ruwansu. Wallahi kar ki manta, kar na manta, mu haɗu a Allah, mu tsaya mu ba Allah lami lafiya. Taurari maganar su, in za mu kwana daga nan ba ɗauke wuta daga nan zuwa shekara guda, wallahi zan iya in ta tafsiri akan iya abin da na sani, ban ma karewa balle in tafi gurin malami na ƙaramin, bare in je gurin babba. Saboda haka karatun na da yawa, ku bi mu a hankali, za mu dinga wayar da kanku, muna nuna muku ga inda suka haɗu, ga inda suka rabu. Saboda haka sa'adun nan mun zo muku da kyakkyawan bayani, munzulan da take kan wasu ɗin sama'i, ko a ce munzulan da take kan ɗali'in rana sa'ida ce. Sa'adun ne ta ƙarshe wacce daga ita sai sa'adu ukubiya. Ina ga kaman ɗali'in yana cikin sa'adu ukubiya ne ko? To sa'adun dai na ƙarshe ne. To kaga duka sun ne wani ilimin shi ƙarami ya ce to malam wancan mun yi ya sami'u, yau kuma gashi ita ma sun ce, to yau kuma me zamu ce? To waye Qur'ani sami'un sami'un da yawa, akwai sami'u, akwai qaribu, akwai, amma in sami'un ka ɗauka ma akwai sari'ul hisabi. Yau kuma sai kai ya sari'u, ya sari'u 1000 ɗaya ka cika ɗan uwana, Allah ya raba ka da wahalar duniya. Za mu dakata a nan, karatun namu mai tsada ne sai wanda ya ji, domin wannan harafin ya sari'un to lalle Allah zai gaggauta bawa mutum duniya cikin sauƙi. Za mu tsaya a nan sai karatunmu na gaba insha Allahu. Allah ya haɗa mu da lafiya.